Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na ayyukan haji. Kuma shiri ne wanda muke tattaunawa akan hukunce-hukuncen aikin hajji a taƙaice. A cikin shirin da ya gabata muna yin bayani ne akan cewa wannan aikin hajji na wajibi, aikin da yake wajaba sau ɗaya akan musulmi a rayuwarsa ta duniya baki ɗaya, yana da wasu sharuɗa. Wasu suka ce sharuɗa guda huɗu, amma bari mu faɗi guda uku, wannan na hudun za mu je kansa insha Allahu ta'ala. Sharaɗi na farko shine albuluk, balaga. Sharaɗi na biyu shine al'aqlu, hankali. Sharaɗi na uku shine menene? Istita'a, iko, iyawa. To a nan muka yi bayani cewa mun faɗi ta yaya ake namiji ya balaga, mun faɗi ta yaya ake mace ta balaga, ba sai mun maimaita ba. Amma yanzu mutumin da yake ba baligi ba ne zai iya yin aikin hajji ko ba zai iya aikin hajji ba? Muka ce eh, zai iya yin aikin hajji. Amma idan ya yi aikin hajjin nan, shin hajjin yanzu ya zama ya wadatar da shi kenan? Da zai balaga ya samu istita'a, ya samu ikon ya je aikin hajji, shi kenan ba sai ya yi wani sabon aikin hajji ba? Aka ce a duk mutumin da bai balaga ba zai iya zuwa ya aikin hajji kuma zai samu lada, da shi da iyayensa da a rubuta musu lada. Amma yanzu idan ya balaga, ya sami iko, ya balaga, yana da hankali, yana da istita'a da zai je ya aikin hajji, to fa wannan aikin hajji na musulunci, aikin hajji na farilla, yana nan a kansa, wanda ya yana yaro bai isar masa ba. Wannan kenan. To akwai wata mas'ala da aka ce suna da alaƙa da ainihin aikin hajjin nan, ya kamata a lura. A babi na shawara, lokacin da yaro ya ɗan girma, ya kai ya kusa balaga, sai aka tafi aikin hajji da shi, shi bai balaga ba, aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba. To a babi na shawara, a babi na nuni na shiryatarwa, shine kamata ya yi niyyar, a yi masa niyya, a sa shi ya yi niyyar cewa zai yi aikin hajjin nan ne ƙurbatan ilallah. Idan ya yi wannan aikin da nufin cewa zai yi wannan aikin ƙurbatan ilallah, imtithal amrillah, zai aikata umarnin Allah, bai san ya balaga ba, sai yana cikin aikin hajjin nan, kamar yadda suke faɗa, kafin aje, kafin hanyoyi uku ne hanyoyi, bari mu faɗi hanyoyi nan. Hanya ta farko, mutumin da bai balaga ba sai aka zo miƙati, iyayensa suna da abin hannu, sai ko aka sa suka tafi aikin hajji. Bayan an zo miƙati, kafin a sa kayan ihrami a shiga Maka, sai ya balaga. To me hukunci a nan? A nan shine cewa fatawa ta Sayyid Qa'id shine cewa idan daman da ya taho yana tunanin cewa kawai shi yanzu ba bai balaga ba, tunda bai balaga ba shi kenan kawai zai zo ya aikin aiki na istihbab, to a nan aikin hajjin nasa bai isa, wannan bai isar masa ba. Amma idan ya tone da nufin cewa kawai zai zo ya aikata abin da Allah yake so ne, imtithalu amrillah, Allah dama ya umarni a aikin haji, sawa'un na wajibi ne ko istihbabi ne, sai ya zo da nufin mutlaqin zai aikata umarnin Allah, sawa'un na wajibin ne ko ba wajibi ba ne. Daga baya sai ya fahimci cewa fa ashe fa ya balaga da aka zo gurin miƙatin nan, sai aka fahimci cewa ya balaga. To a nan sai Riƙa'i yake cewa hajjinsa a nan aikin hajjinsa ya yi. Wato daga wannan gurin miƙati ɗin, matuƙar ba a huce mash'arul haram ba. Me ake nufi? Lokacin da mutum ya je miƙati ya sa kayan ihrami, zai tafi ya je umara.
In ya umara ta hajju tamattu, zai cire kayan ihrami, zai ci gaba da harkokinsa. In lokacin 9 ga watan Zulhijja yayi, zai je ya tsayuwa Arafa. Daga tsayuwa Arafa, thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah, zai kwarara zai tafi Mash'arul Haram. Idan ya tafi Mash'arul Haram, al-Mash'arul Haram gurin da ake ce masa, ko kuma al-Muzdalifa, suna biyu ne da gurin, ana ce masa al-Muzdalifa ko kuma al-Mash'arul Haram, shi ma masallaci ne a tsakanin duwatsu. Idan mutum ya je wannan guri, shine akwai wuquf bayna al-wuquf bayna tulu'aini, daga lokacin da rana ta ɓullo zuwa lokacin da rana, afwan, daga lokacin da alfijir ya keto zuwa lokacin da rana za ta fito, wannan tsakanin gurin tulu'ul fajri wa tulu'ul shamsi, bullowar alfijir da kuma bullowar rana. To a tsakanin wannan da lokacin bayan alfijir ya keto kafin rana ta fito, wajibi ne mutum ya zama yana wannan gurin. Shine ake cewa tsayuwar Mash'arul Haram ko kuma tsayuwar Muzdalifa. To idan mutum ya balaga kafin ya yi tsayuwar Muzdalifa, kafin ya yi tsayuwar almash'arul Haram, sai ya zama ya balaga. Da can da ya taho bai balaga ba, amma ya zo ya yi umara, da ya umara ta tamattu'i sai ya zo, sai kuma menene, sai ya zo yanzu kafin ya zo Muzdalifa, sai ya aka fahimci ashe ya balaga ma fatin da aka zo miƙatin nan, ashe ya balaga kafin a zo Mash'arul Haram. To a nan shine sai ƙa'id yake cewa idan daman ya riga yana tsammanin bai balaga ba ne, amma da ya zo sai ya zo ya cewa yanzu shi ya yi niyyar zai yi wannan aiki wanda yake mai kyau, domin aikin hajji abu ne mai kyau, da nufin cewa wannan aikin hajjin ba tare da cewa wajibi ne ko mustahabbi ba, shi dai zai yi wannan aiki na hajji imtithalan li amrillah. To in dai ya zo zai yi wannan aiki da irin wannan sifa, sai da ka'id ya ce to wannan aikin hajji din ya wadatar da shi. Duk da cewa akwai wasu mas'aloli, sakamakon ba ma son kamar yadda na bayani mu shiga cikin ainihin mas'alolin daban-daban. Wannan ma fatawar irinta Ayatullah Makarim shi ma yake faɗa, yake cewa in dai daman tun farko da ya zo a tsayuwa a tun daga wajen sa kayan ihramin nan, abin da ya nufi shine cewa kawai shi yanzu ya yi nufin zai yi aikin hajji wanda yake fi'ili. Menene qasdul amalil fi'ili ko kuma qasdul wazifal fi'iliya? Cewa a fi'ilan a aikace, idan a gurin Allah daman cewa ya balaga, wani hajji ne ya zama wajibi a kansa? Hajji ne na wajibi. Idan kuma bai balaga ba fa, na mustahabi. To ya zo da nufin cewa aikin hajjin da ya wajaba a kansa a wajen Allah shi zai yi. In mustahabbi ne ba wajibi ba, shikenan yayi mustahabbi. In wajibi ne ba mustahabbi ba, shikenan yayi wajibi. To idan da wannan nufin yayi, to shine shi ma Ayatullah Makarim ya ce to shikenan a nan aikin hajjinsa ai yayi, ba shi da wata matsala, ba sai ya sake wani aikin hajjin ba. Anan ne za mu tafi matsala ta gaba, cewa idan mutum yaro ƙarami sai ya zo wanda bai balaga, abinda nake nufi da yaro ƙarami a nan shine yaron da bai balaga ba ya zo yin aikin hajji, to aikin hajjin nan nasa a matsayin na mustahabbi ya yi, ba matsala. Amma idan ya girma ya balaga, to dole ne, in dai ba wannan sifa da muka faɗa ba a can, ya balaga ne kafin ya kai almash'arul haram, to shi kenan a nan in dai ba haka ba, to aikin hajjinsa bai yi ba, wata yayin a matsayin mustahabbi. Amma idan ya balaga, to wajibi ne in ya sami iko na aikin hajji, sauran sharuɗa suka cika, to wajibi ne ya je hajji na farilla, hajji na wajibi, ya sauke farilla. To anan idan ya zamanto cewa ya tafi yin aikin hajjin nan a matsayinsa na bai balaga ba, to dole ne ya zama wali na farko, ya zama wali amur ɗinsa, wali ɗinsa ya kula da shi, ya zama lokacin da ya sa kayan ihramin nan duk wani abu da kada a ce to ai tun da bai balaga ba ya sa kayan ihrami a ƙyale shi abin da yake so. A'a, duk abin da ya haramta ga mai ihrami, to shi ma kada a bar shi ya aikata. Idan Ba idan ya zamanto cewa waliyinsa a wannan guri ya ƙyale shi ya aikata wani abu wanda ya haramta ga wanda ya sa kayan ihrami ya aikata, to wasu malaman suka ce zai ba da kafara. Amma a nan fatawa ta Sayyid Ali Al-Khamenei hafizahullah wa hafiza kullal maraji' al-azam shine cewa a'a, idan muna da abubuwa da suka haramta ga wanda ya sanya kayan ihrami, daga cikin abubuwan da suka haramta ga wanda ya sanya kayan ihrami shine menene? As-saidu. An haramta masa ya farauta, an haramta masa ya farauta. To bayan farauta akwai wasu abubuwan daban-daban, sanya kaya ɗin kakke, yin kaza, yin kaza. To a nan shi sai da ƙa'id a fatawar Imamu Khomeini bit tahdid shine Imamu Khomeini abin da yake cewa shine zai zama alal aqwa, shine cewa in farauta yayi to kafara farauta tana kan waliyin amr ɗinsa, waliyinsa. Ɗaya kenan. Idan kuma wani kafara ne alal ahwat bisa ihtiyadi, shine cewa idan wani farauta ne, idan ba farauta yayi ba, wani abu ya aikata bayan ba farauta ba daga cikin abubuwan da suka haramta ga wanda ya sanya kayan ihrami, a nan Imamu Khomeini ya ce shi kuma wannan alal ahwat dole ne ya je a waliyinsa ya biya masa wannan kafara ta waɗannan ayyuka ɗin da ya aikata, kamar ya sanya kaya ɗinkakke, kamar ya tafi a ƙarƙashin inuwa mai tafiya, kamar ya yanke farce, kamar ya aske gashi, kamar abubuwa daban-daban da in mutum ya aikata su kafara za ta hau kansa. A ce mafi da yawansu za ka ji an ce ya ba da akuya, ita ce kafaras. Wani lokacin kuma kafara tana kaiwa sai ya ba da raƙumi, badna sai ya ba da raƙumi. To ala ayyi halin, yanzu shi kuma sai da ƙa'id yake cewa na'am, a can Imamu Khomeini daman cewa ai alal ahwat ya ce idan a wani farauta ne. Sai da ƙa'id shi kuma a gurin sai ce a wujub wajabcin waliyinsa ya biya masa kafara in dai ba farauta ba ne bai tabbata ba. Ma'ana farauta ce kaɗai yaro da bai balaga ba idan ya yi kafara tana kan waliyinsa, amma idan ba farauta ba ce wajabcin a biya masa kafara bai tabbata ba. Ma'ana yanzu ba sai an biya masa ita wannan kafara ba. Amma akwai matsaloli fa. Daga cikin matsalolin shine idan mutum ya sanya kayan ihrami ya je ya hajjin nan fa, wato daga cikin abubuwan da suka haramta a gare shi akwai mace. Ma'ana idan yana da mata bai halatta ya kusance ta ba, in ba shi da mata bai halatta ya ɗaura aure a lokacin da yake cikin kayan ihrami ba. Saboda haka yaron da ya zama bai balaga ba aka tafi da shi aikin hajji, sai ba a je an yi tsawafin nisa'i da shi ba. Idan ba a yi tsawafin nisa'i da shi ba, shi kenan fa yanzu bai halatta, idan mutum yana da mata bai halatta ya kusance ta ba har sai ranar da aka yi wannan ɗawafin nisa'i din. In ba shi da aure bai halatta ya ɗaura aure ba har sai an yi wannan ɗawafin nisa'i din. Saboda haka wannan yaro idan ya balaga za a ɗaura masa aure, to tun da bai ɗawafin nisa'i ba to bai halatta a ɗaura masa auren nan ba, sai dai lokacin da ko dai ya zo da kansa ko aka sanya na'ibi ya je ya masa ɗawafin nisa'i, sannan ne zai halatta idan yana da mata ya kusance ta, kuma sannan ne zai halatta in ba shi da auren daman ya ɗaura aure. Amma duk da cewa yaro ƙarami ne, an ce hajjinsa na mustahabbi ne, to ba yana nufin a ƙyale shi ya je ala kaife ya aikata abin da ya ga dama ba. Dole ne a kula duk inda aka ce an haramta wa mai ihrami abin da ya aikata, kada ya kaza, kada ya kaza, to waliyinsa ya kula da shi, ya kiyaye kada ya saba wannan ka'ida ya je ya aikata abin da aka haramta. Ta wannan kenan mas'ala ɗin. Ko da yake ana nuna min cewa lokaci ya yi, kafin na shiga mas'ala ta gaba a nan ya kamata na gintse shirin, sai dai a tara mana a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.